Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar mu na jihar Kano, musamman na garin Barodo. To garin Barodo, ina mai baku haƙuri a bisa wani akasi da aka samu a wani shahararren shirinmu da muke saki na 'yar tsakar gida. Akasin da aka samu na kama suna da kuma laƙani. To a sani wannan abun fa ba gaske ba ne, shiri ne kawai da rubutu ya zo da haka. Amma garin Barodo gari ne mai albarka, gari ne na tarbiyya, gari ne na malamai, gari ne na manoma albasa. Muna ba su haƙuri, garinmu ne, al'ummar mu ne, ko muna tare da su ba dare ba rana. Ni ne naku Ibrahim Bala wanda ya shirya wannan shiri na 'yar tsakar gida, garin Barodo. Salamu alaikum.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tona to yi haƙuri, zaman aure kun ga ibada ce. Da daɗi babu daɗi ku riƙe ta jarabta ce. Allah yana gani, ku yi haƙuri gaba ku yi dace. Da juriya ake cimma dukan nasara. Rikicin cikin gida ga 'yar tsakar.
A malam, lafiya na ga kun tare mu akan hanya?
Kin san masu tsuntsu shi yake bin shi da jifa.
Kenan kana nufin mu ne tsuntsayen?
Wake bakin ki baya mutuwa ne?
A to ai gaskiya ta faɗa.
Yanzu dai in ba damuwa ku ba mu minti 2 kacal mu gabatar da kanmu.
Akan hanyar?
To ai hanya mahaɗa ce nan, bai kamata a kushe ta ba.
In dai minti 2 ce. Yanzu.
To mun gode.
Ni fa ban son mace mai shiru shiru.
Kana nufin ka ce munafuka ce kenan?
Ba za a ji mutuwar sarki ba a bakina.
Ai maza haka kuke cewa.
Banda ni a ciki. Ai na san shirin ma magana ce.
To yanda dai ka ji ni dai haka na gaya maka.
Ok, to shikenan ba damuwa. Amma yanzu dai sai ku zo mu je mu sauke ku.
Eh, amma dai gaskiya ba za ku ƙarasa da mu har cikin gari ba, saboda ka san ƙauye da sa ido da ƙananan magana zai sai ya zame mana wani abun surutu. Sai dai ku aje mu a titi sai mu ƙarasa.
Amma furtawan ya fi, musamman akan gaban da muke na gani ina so.
Zolaya dai.
Shikenan ba matsala, amma yanzu dai gaskiya sai mu wuce gidan abinci, idan muka ci abinci muka huta sannan sai mu ɗauke ku.
A wannan bai da matsala ai, ba komai mu je.
Awal mu wuce ko?
Ƙawata mu je.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu gobe ka rasa.
Wai ƙawata, dama haka zawarci yake da daɗi? Kiga kuɗin da muka tara? Gaskiya ni na ji daɗin fitowar nan da muka yi.
Ba dama na gaya miki ba? Ai in dai har za mu dinga fitowa to wallahi kuɗi ma yanzu kika fara gani baki tara komai ba, ina gaya miki.
Wallahi ni abun ma har mamaki ya bani fa'iza. Kin ga inda muka gifta inda maza suke kallon mu?
Kin san su maza idan har mutum zai yi kwalliya, kin riga kin gama kama tarkon su, domin duk inda kika yi bin ki za su yi ta yi kamar ƙuda da zuma.
Sai ka ce wasu kaji ma kenan.
Ai kajin ne, amma fa zakaru.
Kai, ƙawata baki da kyau. Yanzu dai yaushe za mu sake fitowa? Don gaskiya ni fitowar nan daɗi yake min, har wani nishaɗi nake ji kuma ga kuɗi.
Ai gobe gobe, don mu yanzu kullum muna garin nan. Ko kuwa?
Allah ya kai mu. Ai fitowa ma dole ne. Mu je mu yanzu mu ƙarasa garin namu.
Mu ƙarasa.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama.
Ya Samira, dan Allah tambaya zan miki, Allah ya sa karki ce na yi rashin kunya.
Ya aka yi Samira? Samira, kin ganin nan ina da makiya masu tarin yawa. Har kullum so suke su ga talauci na. Kuma kin san an ce sutura shine mutum, shi kuma makiyinka har kullum in dai zai ga ka sanja sutura mai kyau, ji yake kamar ya mutu da bakin ciki. Shi yasa ma na ɗauki kayan gadon da baba ta bar mana. Na je na sayar na sai suturu nake sawa. Ke ma naki kasan yana nan, na sa an siya miki fili na ajiye miki.
To yanzu dai kin san kiwon mutum ake yi ba na dabba ba. A ba a hankali dan Allah.
Samira kenan. Ina sane da duk abin da nake yi. Kin ga ko cikin garin ma da muke shiga da Fa'iza? Zuwa muke mu sai kaya, mu je mu siyar mu ɗan samu riba, mu dawo cikin gari. Shine amma ba wani abu ba, kar ki yi tunanin wani abu nake aikatawa.
To Allah ya sa mu dace.
To amin Samira. Rayuwar nan komai sai da taka tsantsan Samira, ina sane da duk abin da nake yi. Kin ji?
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Ba komai.
Allah gafarta malam, abin da ya sa ka ga na zo wurinka da Allah dan Annabi, kamar yadda ka saba taimaka mana. Na zo da ƙoƙon barata wurinka. Dan Allah muna neman taimako.
To Allah ne mai taimako.
Ka san yaron wuri na Umaru.
Eh.
Ya yi aure kwanakin baya, ba na ce watannin baya ba.
Haka.
To kuma an yi auren nan abin malam babu daɗi, wai mahaukaci ya cika shi.
To.
Har Allah dai ya kawo rabuwa ta zo. To ita uwar yarinyar sai ta hau dokin zuciya. Sai ta ɗauko yarinyar da suka samu rabo da ita.
Eh.
Sai ta damun da ita. To yarinyar kuma kaga ba baki gare ta ba. Amma malam kullum na kalli yarinyar nan sai in ga tana ta karewa kamar ta haɗiye allura. Ni kuma na tabbatar da yarinyar da ake ta tanka tanka a kanta.
Eh.
Na san baki ne ya faɗa mata ƙarshe. Shine na ce to bari in taso in zo wurin masu abin da kansu kawo ƙoƙon barata a taimaka min.
Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ai shi baki da kike gani ba ƙaramin illa ba ne.
Gaskiya ne.
Musamman ga yara. Shi yasa a koda yaushe ake so a dinga tofa wa yaro
Gaskiya ne.
ko yara ayatar kursiyu da ƙul huwallahu da kula uzu birabin nasi, kula uzu birabin falaki. Ana tofawa a ruwa ana ba su, ana tofawa musu a fuska, ana shafa musu. Lokacin da za su kwanta bacci da kuma idan za su fita. Saboda addu'a makamin mumini. Eh, yana da muhimmanci, yana da matuƙar amfani a dinga yin wannan. Ya kamata ko da yaushe a dinga kiyaye ana yin wannan. Sannan kuma a daina barin yara suna yawo tsakar gida tumbur babu kaya a jikinsu.
Halinmu ne wallahi malam, halinmu ne Hausawa. Mu bar yara suna yawo kwararo kwararo, loko loko, tumbur.
Da kuma lokacin da za a shiga banɗaki a dinga ƙoƙari ana ɗaura ɗankwali, ana rufe kai, saboda kin ga mutanen ɓoye yawanci dama a nan suke samu suke shiga cikin suke ga an zo ana ta fama, ana ta fama, ana ta wahala kan yara ba lafiya, a rasa wani irin cuta ne, wani irin ciwo ne, sai a yi ta fama.
Hakan halin mu ne ma.
Eh.
Zan yi rubutu in baki.
Kuma insha Allahu bayan idan na dawo daga masallaci, saboda lokacin sallah na ganin ya kusa, idan na dawo daga masallaci zan yi rubutu, sai a samu ƙoƙo da tumfafiya. Ciki za a dinga wankewa ana ba ta tana sha. Har a yadda kowa ya gani, ki tabbatar da cewa daga ke sai ita. Insha Allahu idan aka yi wannan, insha Allahu Allah zai yi magani.
Shikenan.
Na dawo daga masallaci insha Allahu idan na yi zan ba wa Jibrin ko Tanimu. Eh, sai kawo.
Insha Allah to za a kiyaye.
Eh, a kiyaye.
To za a kiyaye.
Yawwa, kiyaye.
To akramakallahu ga wannan, a'a ba komai, haba malam. Ai ba biya ake ba wannan harka.
To shikenan.
Ai ba biya ake ba.
Haka ne.
Dan Allah dai kawai kuke mana dama.
Eh, haka ne. Ai sadaka ba ta yawa kuma ba ta.
To masha Allah.
Eh.
To zan koma.
A kiyaye fa, a kiyaye.
Insha Allah.
Yawwa, in an kiyaye insha Allah za a zauna lafiya.
To Allah ya zauna mu lafiya.
Sannu ku ba. Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
Ina sa kiran naki ma, na yi sallama ko amsa ba za ki ba?
Allah zo mu tafi.
A'a Fa'iza. Ya kamata mu tsaya mu saurare sa, kuma kin ga shi ɗan adam ne mutum. Ba kyau wulaƙanta mutum. Ba mu san da me ya zo ba.
Dan Allah me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa, wannan har me yake da shi da zai ba mu tsaya mu saurare shi? Dan Allah ki zo mu tafi.
Haba Fa'iza, bai kamata ba dan Allah.
Wallahi wallahi in dai na barki a nan gurin, ba dai ni zaki yi wa'azi ba, wallahi ba zan ƙara fitowa da ke yawo ba. Ba za ki zo mu tafi ba?
Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Mu kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu gobe ka rasa, haka zai ta faruwa. A sannu kun ga komai gaba zai gyaruwa.
Lafiya Alhamdulillah.
Ya lamura? Ya ijtihadi?
Lafiya lau.
To Allah ya dafa mana.
Amin.
Allah ya shiga al'amari.
Wato tun ɗazu na yi tsammanin za mu haɗu da kai a masallaci, amma har aka idar da sallah ban ganka ba.
To wato ma'ana wallahi a gari ne sallah. Dan yanzu haka ma ina shigowa sai na sallama kace to bari dai in fito mu gana din.
To dama in nace ta sa a yi wa yarinya 'yar wajen Umaru rubutu.
To Naji na ji. Wato Amina kenan. Eh, da yake tana nan cikin gida ba? Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine nace to tunda an kammala bari in zo in kawo sai a bata.
To masha Allah. Masha Allah. To masha Allah.
Maganin baki ne.
To.
Maganin baki ne.
To alhamdulillah. An faɗa mata da za ta da shi ko?
Na riga na gaya mata duk yadda za ta yi amfani da shi.
To babu komai. To ita inna dai ta fita. Amma da zarar ta dawo Allah da sai a bata.
To sai a bata.
To insha Allah.
Sai a bata. Eh. Sai dai kuma gaskiya kaga ku maza sai kun dinga janyo hankalin su mata. Eh, saboda yawan buɗe jikinsu da suke, su dinga ƙoƙari suna suturta jikinsu. Ba ma a cikin gida ba ko cikin ɗaki. Kai gara ma cikin ɗaki. Tunda ɗaki yana da sirri.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji tsare. Ka san wasu suna cewa wai ta Allah kiwo yafi Allah yana. Da ku malamai kuna hanawa. To in Allah da za
A yi ƙoƙari dan Allah a dinga jawo hankalinsu ana gaya musu.
Gaskiya ne.
Saboda mu tunda Allah Ubangiji ya sa mun sani kuma muna ƙoƙari a koda yaushe mu dinga sanar da 'yan uwa musulmi.
To Allah ya tsare. Allah ya kaddara saduwa.
Yawwa yawwa, to shikenan shikenan, yawwa yawwa yawwa.
'Yar tsakar gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar tana nema ta ɗaga mana hankali, ko ce ta ma ɗaga mana hankali, ta tona mana asiri.
To kai ne da cikin a jikinka?
Mahmud, ka yi haƙuri.
Kai, karin ƙara jin wannan magana daga bakinka.
Kana so ka ce ba zan ƙara haihuwa ba kenan?
Mu da mun ba ke kika haife ni ba.
Shi wannan yaron menene matsayinsa a wannan gidan?
A'a fa, banda zakewa.
Buɗe baki ki mana magana. Ki gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa.
Asiya, kin san me yake cewa kuwa?
Ku yi haƙuri.
Ko ma menene yake ɓoye shi, fito ki gaya mana menene?
Za ka iya tafiya. Idan kuma na gudu da ciki, sai in ga yadda za ka yi.
Ta gudu?
Wace ce kake cewa ta gudu?
Wani abu ne yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Dakta, kada ka ce min matata ta rasu.
To yanzu ya za a yi?
To buƙata ta dai gata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, haba, Maryam, ina zaki je?
Gidanmu zan je domin na sanar da iyayena halin da nake ciki. Na ga kai baka da niyyar sanar da naka iyaye. Ina so idan na haifa wanda ke ciki na, in ci gaba da zama a matsayin ma'aurata a gidan nan.
Dan Allah dan Annabi ya ishe ni haka. Haba, ki rabu da ni mana, da me zan ji? Da me zan ji? Da me zan ji?
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinke gashi. Kin san wai tana silent ne. Sorry my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min, na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din, kina buɗe shi, kin gani? Shi da baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register, abubuwan ga sanan kin gansu a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma, na ga harkokin ku ne da gobe, kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. My customer, babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min, na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je musu downloading. Na huta. Kullum ina sa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba.
Idan kika sake wannan magana auren, za mu samu matsala da ke. Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka ba kika biye ma zuciyanki, to tabbas za ta kai ki ta baro.
Salma, akwai matsala.
Ina Salma?
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamanin mu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai, sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma? Salma.
Duk wata motar da za ta wuce, ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gudu.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun, wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma, Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba ina zan je in yi sasanci, Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu.
Mu kuma, mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi.
Babangida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni, to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
'Yar tsakar gida.
Na san ciki da mamakin gani na ko?
Gaskiya dai kam. Amma ya aka yi kasan gidanmu? Ko dai gidan su Fa'iza ka je ta kwatanto maka nan?
A'a, ko kaɗan. Kin san garin masoyi baya nisa. Kuma ko da a birnin Sindi mutum yana zuwa don saboda masoyinsa.
Haka ne. Amma me ya kawo ka wurina?
Ba zan ɓoye miki ba. Ganin da dai muku na farko, tsayawa da ni a wajen ku, na tsaya ne don yi magana da ƙawarki. To amma cikin hukuncin Allah sai na ganki, na ji kin kwanta min, na ji zuciyata da hankalina sun kwanta a gare ki. To saboda haka yanzu ban san me ra'ayinki akan haka ba.
To amma na fa kar ka manta fa Fa'iza ƙawata ce, aminiyata. Kuma ita kace kana so, ya za a yi yanzu kuma ni ka dawo wurina ka ce kuma ni kake so daga baya?
Abin da nake so ki gane, ita dai Fa'iza bata ba da damar da zan furta mata abin da yake cikin raina ba. Burina ke na'am da buƙatar da na zo da ita gare ki.
To shikenan, ba damuwa, na amince. Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
To ba komai, ni zan koma. Daman na zo ne in ji kin karɓi saƙon da na zo da shi. Zan dawo nan da kwana 2.
Shikenan. Allah ya dawo da kai lafiya, na gode.
To amin amin, na gode.
Wai yaya Maimuna, wannan da na gani a ƙofar gidan nan waye shi?
Kin ga fa kawai haɗuwa muka yi da shi, wai ya biyo ni ƙofar gida, ni ban ma san ya san gidan ba, ashe kwatance aka masa.
Ko dai shine yayin nawa?
To gashi nan dai, wai ya zo yana so na kuma zai aure ni, amma dai gaskiya na ɗan yaba da hankalinsa.
Shikenan, yanzu aure zaki ki tafi ki bani.
To amma dai gaskiya ba shine fata na ba. Fata na ke ma Allah Ubangiji ya baki miji, kin ga sai mu yi aure tare. Amma ta hankali na zai kwanta a ce na yi aure na barki a gidan nan ke kaɗai? Ke ma kin san ba zai yi ba. Kawai dai ki yi ƙoƙari ke ma ki turo naki gwanin. Wato wai ke kunya ko? Ya kamata dai ke ma ki fito da naki, kin ga sai a yi bikin mu tare mu tafi mu huta.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
To amin ya Allah, amin ya rabbi.
Ke kuwa kin san me na guntso na zo ya sami ki?
Ba ni in sha. Me ya faru?
Ke dai bari, wai mu inna za ta je ta kai ƙara wajen malami.
Ke ɗin ina kika ji?
Wallahi ni na jiyo da kunne na.
To a ina?
A wajen malami ta je ta kai wai mun takura wa jikar. Yanzu aka gashi can mijina ya kawo rubutu ya aje a ƙofar ɗaki. Shine na zo in faɗa miki.
Amma ku inna bata kyauta mana ba.
Ke ma dai kya faɗa.
To kin san me? Ai ku ita ma ku yarinyar ba za ta sha rubutun nan ba. Zuwa zaki ki ɗauko mu je mu zubar, mu samu tukunya mu wanke bayanta, mu tuttule a jarkar, ta sha ruwan wannan bakin tukunyar, kila ma ta mutu in ta sha saboda ciwon ciki.
Gaskiya ke ma kin kawo shawara.
To.
Zo mu je.
Haba baiwa Allah. Ba kya ji ina ce miki hon, ina ce miki hon.
To ai ban ji ka kira sunana ba ne.
Ah, to biki ji ina miki hon a mota na mota ba?
To hon ɗin shine sunana?
A ba ina nufin hon ne sunan ke ba. Amma dai sunan ne ban sani ba, ai shine dalilin da yasa nake ta hon ɗin.
To ni sunana mai tsada ne.
To, alright. To ai mun kuɗin sa ko nawa ne zan biya insha Allah.
Shi sunan?
Ƙwarai kuwa.
To sunana Fa'iza.
Fa'iza. Wow, masha Allah. Gaskiya wannan sunan naki mai daɗi ne, kuma tabbas ya cancanci ko nawa kika sa masa a biya.
Ko?
Eh mana. To, unguwa kuma fa?
Wallahi ina nan ne Buro da babban layi daidai gidan Malam Mai Mangoro.
Okay. To ai kwan dai haka ne zance ya ƙare, domin ko gobe goben nan Allah da zaki gani har gida.
Gobe?
Eh mana. Kawai dai abin da yanzu za a yi shine kin ga karɓi nan. Ba yawa. Yawwa.
Kai malam, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi?
To ai zabuwar ce ta musamman. Kin ga ko dan an bata wannan ai ba komai ba ne ba.
Lalle na ga alama.
Yawwa. To mu je in ɗan taka miki ba?
A'a, yi zaman ka a motar ka. Hakan ma ya isa wallahi tunda gobe za ka.
Alright, to na gode.
Abokina, kai na nan a zaune kenan.
Sani, wallahi ka gani ni ne a zaune tun ɗazu sai ka ce mai jira amsa wani abu.
Ban je kasuwa ba kenan.
Wallahi ban fita ba. Tun ɗazu ina zaune ana ina ta lissafin dokin rano.
Me yasa?
Oh dai, ni ban san abin da yake damuna ba. Amma wallahi tun da Allah ya garin sa nan ka gani a cikin baƙin ciki kawai raina ne yake taɓaci.
Me dalili?
Ha kurum.
A'a. Gaskiya bai kamata ce a san dalili ba.
Gaskiya Sani ba zan ɓoye ma ba. Raina yawa ɓace yake. Magana ta gaskiya a ce mutum kullum ka haɗu da shi daga ka faɗi magana sai ya fara ma wa'azi, kullum wa'azi wa'azi, sai ka ce shi baya kuskure. Ha ba ai ba haka ake rayuwa ba.
Wa kenan?
Ayuba mana. Da ka zuwa na yi mai magana akan Maimuna, na ce an ganta tana yawace yawace, ita ce bin maza na, ita ce bin maza na, shike ne rufe ni da faɗa. Ayi kaza da ba ya za a yi wannan rayuwa a haka.
A'a fa abokina, maganar gaskiya ya fi mu gaskiya. Ɗauko maganar mutum wanda ba yabansa ba, yi da shi ne. Ni ma sai nake da nasarar ɗauko maganar mutum wanda ba yi da ba yabansa ba ne.
A'a. Wa'azi kai ma ka fara kenan Sani. Allahu akbar. Akaramakallahu. Ni ban ga ta zama ba.
'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu,
Zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure, ko da ko ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Haka zan haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu?
Ba mu ɗauka ba.
Objection, ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi kake magana kai? Wani haƙƙi?
A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana, ya mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu yarda da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhuman da ake akan ku?
Objection, ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Barde.
Duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube mai suna Kabugawa Production.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jam ɓandu mon nana shomri na suka mi yetti on bo on andi mi ɓii Yola on. Yau ga mu a garin Yola tare da shahararren malamin nan wanda ya shahara wajen kama mayu da kuma fidda baƙaƙen aljanu.
Da farko sunana Alhaji Nasiru Ɗan Baiwa Mutum, shugaban kamfanin Baiwa Zalla 11 Star, wanda ya shahara wurin kama mayu, wanda kuma duk inda kake, duk inda ka neme ni, duk inda ka nemi in zo, zan zo. Duk yadda kuke da mayu, nake aza tukunyar mayu kamar haka. Idan kana da maye a gidanka, kana iya zo mini da shi. Idan kana buƙatar a cire maka wannan, a cire mai wannan maitar, ya bar maita kwata-kwata, ya tabbatar da ya barta, kakan zo min da shi in cire masa. Sannan kuma idan kana da yaro mara lafiya, kana tantama kamun maye ne ko ba kamun maye ba ne, akwai maganin da muke bayarwa. Da mun ba mutum maganin ya sha, to zai ga wanda ya kama shi ido da ido, muraran muraran, to zai kuma kira sunansa. Idan kuma ana buƙatar cewa wanda ya kama su asirinsa ya tonu, to ba sai mun bashi komai ya sha ba. Muna ɗora tukunyan mayun nan kamar da kuka ga muna ɗorawa kamar haka. Haka idan muka ɗora wannan tukunyar mayu, maye in ya kai ɗaya, in ya kai biyu, in ya kai uku, in ya kai huɗu, kai iya adadin waɗanda suke da hannu ga kama wannan mara lafiya, to bi izinin ta'ala ina ɗora wannan tukunyar ta mayu, to sai ka ga maye ya zo da kansa, yana kuka da kansa, ya bayyana kansa cikin bainar jama'a, yana faɗin shi ya kama wani, shi ya kama wani, sannan kuma shi ya ci wani, shi ya ci wani.
Kuno ne ka faɗa musu. Wa ka kama? Wa ka kama? Wa ka kama? Wa ka kama?
Wannan ya zo yau da ta yi mai magana ya fito bai ƙara dawowa. Wannan ya zo yau da ta yi mai magana ya fito bai ƙara dawowa. To wannan lalurar duka ta baƙin iska ce. Kuma a daidai wannan lokacin mukan yi aiki, nakan kira baƙin iskan ko da ina kake, idan ka ɗaga waya ka kira ni nan take yanke zan gaya maka za ka sai katin 500 za ka turo mini. Idan ka turo min katin 500 zan yi istihara, zan gano duk matsalolinka ba tare da ka faɗa mini ba. Zan ɗaga waya in kira ka in gaya maka illolinka da matsalolinka, in kuma ka gamsu da haka nan ne, to ko ka kawo min mara lafiya a inda nake, ko kuma ka kira ni in je inda kake, ko kuma in tura maka saƙonni a duk inda kake a kai maka, ko kuma in ma aiki a duk inda nake, nakan yi aiki nan take yanke, sai miji ya fito sannan a biya ni. Domin me? A cikin sadakin mace, idan na cire mata baƙin iska, a cikin sadakin ta ake ciro goron aiki na a bani.
Lokacin da aka zo da kenan, yanzu wa?
Yanzu kan kowa na sani.
Ke san kowa da kowa?
Kowa na sani.
Wane ne wannan?
Liman na.
Ke san ni? Ke taɓa gani na? To ni ne Alhaji Nasiru Ɗan Baiwa Matalli, shugaban masu kama mayu na jihar Niger. Kuma ya Allah ya sa da daga yau waɗannan mutanen sun rabu da ke har abada.
Ko ku tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.
Da ne za ka iya cewa yara ƙanana ko talakawa cewa ga sunan da kake so, amma ban da yanzu. Yanzu sunan da aka ga dama shi za a iya kiranka da shi.
Ƙarya kake, na fi ƙarfinka, na gaba da kai ma na fi ƙarfinsa wallahi. Idan ka ƙara kiran sunana, na rantse da Allah zan yanke ka da mari in nuna maka iyakarka.
Sina, ki ja mutuncinki, ki tattara mutuncinki. Idan ba haka ba, idan kika ci gaba da taɓa mahaifiyata, zan tattara ɗan guntun mutuncinki da ya saura in yi watsi da shi.
Duk wani ƙulle-ƙulle da za ka yi da wani makirce-makirce na bokayenka, ka je kai duk abin da za ka yi, babu abin da zai faru da ni face abin da Allah ya kaddara a Allah kaddararsa shi zai same.
Zan ban maka gidanka yau. Zan tafi inda za a dinga daraja na ana mutunta ni inda aka san daraja.
Yarinya tana buƙatar ta fita ta je ta ɗan miƙe ƙafa, amma kuma ki takura mata ki hana ta. Ya kike haka?
Kin ga idan baki fita sun gata ba a gidan nan kafin tafi sai na kashe ki.
Zaman miki bahun kaya ko ka cika ba ka danna ba.
Iya ramu da ta tona na mugunta, iya yanda ta tona shi ya wuce tsawonta, iya shekarun da za ta yi a cikin sai yana wahalar da ita.
Wallahi na ci alwashin Allah sai na kashe ta.
To menene dan na wulaƙanta ka a wani? Dama fa can a wulakancan na same ka. Ko dan kana tunanin yanzu har ka yi tsayin da za mu yi ka faɗa shi yasa kake son kai jayayya da ni?
Ba a wulakance ka same ni ba. Ka dai same ni ne a awwal mara godiyar Allah, mara haƙuri, wanda ya so ya yi miƙa fiye da tsayin hannunsa.
Wallahi Awwal, sai na shafe tarihinka a doron duniya. Na gaya maka.
Ta duniya! Ta duniya!
Kuma duk abin da ka sani zan yi mai gayya, ko menene.
Ka tafi gida. Idan ka je gida, duk wacce ka fara haɗuwa da ita a cikin matarinka, aurenku ya ƙare.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirka ki binne, kin ga ki daina tone-tone. Yar tsakar gida, yar tsakar gida, yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. Yar tsakar gida, yar tsakar gida, yar tsakar gida.